Maganan da aka yarda da shi a hadisi shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin Abu Huraira, ya ce wani ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, ya ce ya kake gani idan wani ya zo mun yana so ya ƙwace dukiyata da ƙarfi? Sai annabi ya ce, sai wannan ya ce in bashi? Annabi ya ce kar ka bashi, ba kai kai gumi ka nemi kuɗin ka ba. Ya ce in ya zo ya ce kawo kuɗi, money, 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 ka ce no, no money. Sai ce ya Rasulullah, a ra'aita in qatalani? Yace ya Rasulullah, in ya cire makami da niyan zai kashe ni don ya ƙwace fa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faqatilhu, kai ma kai ƙoƙarin kai ma ka kashe shi don ka tsare dukiyarka. Sai wannan bawan Allah ya ce ya Rasulullah, fa in qatalani? Yace in ya kashe ni fa? Sai ya ce fa anta shahid, kai mutuwar shahada. Yace fa in qataltuhu, in ni na kashe shi fa? Sai ya ce fa huwa finnar, ka kashe dan wuta. Wannan hadisin yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Sannan wani hadisin kuma wanda yake cikin Jami'u Tirmidhi da Abu Dawud da Nasa'i, wanda Albani ya inganta shi a cikin Irwaul Ghalil, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man qutila duna malihi fa huwa shahid, duk wanda aka kashe shi yana ƙoƙarin tsare dukiyarsa yayi shahada. Wa man qutila duna irdihi fa huwa duna ahlihi fa huwa shahid. Kana ƙoƙarin kare iyalinka, mutuncin matarka, sai aka kashe ka kayi shahada, ko yarka ko mahaifiyarka ko wata danginka. An gane ko? Wa man qutila duna dinihi fa huwa shahid, wanda aka kashe shi akan addini shi ma yayi shahada. Yace wa man qutila duna damihi fa huwa shahid, wanda aka kashe shi akan jinin sa yana so ya kare kansa kar a kashe shi, shi ma yayi shahada. Don haka wannan ya nuna mana cewa a musulunci mutum ba zai tsaya haka kawai bagas a kashe shi ba, ranka bai da arha, yana da tsada, to kai ƙoƙari ka kare kanka. Idan aka kashe ka kayi shahada, idan kai ka kashe kuma ka kashe banza, ka kashe dan wuta, kamar ka kashe kare ne. An fahimta ko? Shi yasa a musulunci ko da a Islamic criminal law akwai defense, akwai abin da ake ce self defense, yana aiki a musulunci. Kamar yadda kuma ya tabbata a cikin dokoki na conventional law a constitution in Nigeria section 33 ya tabbatar da cewa duk wanda ya kashe wani ta dalilin self defense, shi ma wani yana da defense, ba abin da za a masa. Amma in ba haka ba to kar ka yadda ka taba wani. To amma wannan self defense in kaga zaka iya ne fa, akan dukiya kenan nake faɗa. Akan abin da ba za ka iya ba aka ce kawo kuɗi kuma baka da makami, baka da abin da za ka iya, ba za ka iya kashe shi ba, yana da makami ya nuna maka bindiga, to ɗauki kuɗi ka bashi kawai ka zauna lafiya. In Allah ya da Allah zai baka wani. Amma in kaga za ka iya, yana da bindiga yana nesa, ko za ka yi tashi sama, ko za ka yi irin na fim, ka san yadda za ka yi, in za ka iya ka samu ka kashe shi ka yi. Amma in ka ga ba za ka iya ba, an nuna maka bindiga, to an yi irin haka da yawa kuma an kashe mutane, sai ka ɗauki dukiyar ka bashi. Nan manzon Allah yana gaya maka abin da in za ka iya ne, ba yana ce maka dole ba ne. Jama'a an fahimta? Muna fahimta daga cikin wannan aya cewa idan mutum ya kashe wani to zai ɗauki laifin wancan nan. Shi yasa ya ce inni uridu an tabu abi ithmi. Wanda ya tabbata a cikin hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da ya zalunci wani ta hanyar kashe shi, an ji ranar kiyama za a ɗauki laifin wancan ɗin sai a ɗora masa. To kaga ya nuna cewa inni uridu an tabu abi ithmi, mutum zai wayi gari da laifin wani. Idan ka kashe wani to duk zunuban da ya tara kuma yana kanka, banda zunubin kashe shi kenan, banda naka zunuban. Sannan wannan ya nuna mana cewa wanda ya kisan kai yana cikin wuta, fatakuna min ashabin nar, sai ya ka shiga wuta. In dai kai kisan kai sai ka shiga wuta. Wani irin kisa ne ake shiga wuta? Shine na zalunci. Wa zalika jaza'u zalimin, shi muke fahimta na gaba. Kisan kan da shari'a ta yarda da shi, shi baya sa a shiga wuta. Me yake iya halatta a kashe mutum a musulunci? Za mu zo mu ji kaɗan a cikin ayar da take gaba. Allah ramma mai Allah ya ce.
فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
Na'am.
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال.
يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhi, sai ransa ya raya masa cewa ya kashe ɗan uwansa. Faqatalahu, sai ko ya kashe shin. Fa asbaha min al-khasirin, sai ya wayi gari daga cikin masu asara. Fa ba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ard, sai Allah ya aiko da wata hankaka, wani hankaka yana tono a cikin ƙasa, liyuriyahu kaifa yuwari sau'ata akhi, don ya nuna masa yanda zai suturce gawar ɗan uwansa. Kala, yana haka yana cewa ya wailata a ajastu an akuna mithla hadha al-ghurab, ya kai cona, yanzu ni na gaza in zamo kamar hankaka ma, fa uwariya sau'ata akhi, in san yanda zan iya suturce gawar dan uwana. Fa asbaha minan nadimin, sai ya wayi gari cikin masu nadama. Fa tawwa'at lahu nafsuhu, ay fa sawwalat lahu nafsuhu, wa zayyanat lahu nafsuhu, wa hayya'at lahu nafsuhu, zuciyarsa sai ta gina masa cewa an yaqtula akahu, cewa ya kashe dan uwansa nan. Fa qatalahu, bi ma'ana fa ata'a nafsahu, sai ya bi wa ransa sai ya kashe shi. Ubangiji ya ce mana an kashe shi ne abin da nake faɗa ɗazu, ta ya kashe shi, ya kama shi, ya shaƙe shi, ya cakka masa. Allah bai ga mana ba shine muhimmi ba, muhimmi shine yayi mai ya kashe shi. Fa asbaha min al-khasirin, sai ya asara, khusran ad-dunya wal akhirah, asarar duniya da lahira. Duk wanda ya kashe wani dole sai yayi asara duniya da lahira, kuma dole sai yayi nadama, kuma dole sai ya ga sakamako tun a duniya. Jinin mutum yana da tsada ƙwarai da gaske. Sai Allah ya ce da aka yi haka, fa ba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ard, bima'ana fa arsala Allahu ghuraban yabhathu fil ard, wato sai Allah ya turo da hankaka wanda yake tono a ƙasa, bima'ana yanbutu fil ard, a'a, abin nan, yahfiru fil ardi hufra, yana tono a cikin ƙasa, liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhi, don ya nuna masa yadda zai suturce dan uwansa, bi ma'ana kaifa yadfanu juthmana akhihi, ya zai binne wannan gawar. Hankaka ya haka ya binne shi, kuma sai zo yana nadama, yana ce ya kai cona, a ajastu an akuna mithla hadal ghurab, yanzu har hankaka ma ya fi ni basira, ban san yanda ma, saboda kawai ya rikice. Wannan shine sakamakon kisan kai, ka kashe kuma hankalinka ya kwanta. Fa asbaha minan nadimin, sai ta nadama. Muna fahimta a cikin wannan cewa zuciyar mutum, innan nafsa la ammaratun bisu, shi yasa Allah ya ce fa tawwa'at lahu nafsuhu. Duk wani aika aika da mutum zai iya yi, zuciyarsa ce take iya sa shi wannan. Wannan zuciyar ga ta yar karama, amma duk wannan gangan jikin ita take regulated. In ta yi kyau kai ma ka yi kyau, in ta yi muni kai ma ka yi muni. Wannan gangan jikin duk ba shi ba ne. Wannan ɗan ƙaramin abun da yake cikin jiki, da yake cikin kirjinka wanda ke watsa jini, wallahi shine gaba ɗaya kai ɗin. An gane ko? Gaba ɗaya ɗan adam shine wannan, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi. Don haka wannan ya yi kisa kuma zuciyarsa ce ta sa shi. Don haka jama'a mu yi hankali da zuciyarmu, kada mutum ya bi zuciyarsa. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana kada mu yi mata ɗa'a. Fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa. Kada ka bar zuciyarka ka hana ta abin da take so, ka bata abin da take buƙata. Kullum ina ga mana bambanci tsakanin so da buƙata. Abin da kake so shine abin da zuciyarka ta ɓangaren hagu yake sa ka yi. Abin da kake buƙata shine abin da zuciyarka na ɓangaren dama ke buƙata. Kowa a jikin zuciyarsa akwai ɓangaren alheri, akwai ɓangaren sharri. Kowa a cikinmu kuma haka ne, sai ka hana wannan ɗin. Mutum ɗaya ne kawai a cikinmu wanda aka cire masa ɓangaren shaiɗan a ciki, shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tun yana yaro ɗan shekara 6, kamar da Anas ibn Malik ya faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ƙarami sun fita wasa da yara, Sai mala'ika Jibrilu ya sauko, ya ja shi, ya koma da shi gefe, ya kayar da shi, ya sa abin nan, ya tsaga kirjinsa, ya ciro zuciyarsa, ya wanke zuciyar nan, ya cire ɓangaren shaidan ɗin, ya jefar, ya mayar da ita, ya ajiye ta a gurbinta bayan ya wanke ta da tasa wanda take ɗauke da ruwan Zamzam, ya ɗaure, ya ɗinke. Anas ɗan Malik ya ce har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, in ya buɗe ƙirjinsa muna ganin alamar ɗinkin wannan sajiri. Farkon heart surgery kenan da aka yi a duniya, amma mala'ika Jibrilu ne wa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To ni da kai duka muna da wannan gurbin shaidan ɗin. To sai ka yi ƙoƙari ka yaƙi abun ka hana. Amma haka kawai kyauta ka bar zuciyarka, to za ta yi abun da take so ne. Ka hana ta, sai dai ka bata abinci, shine abin da take buƙata. Allah ya sa mu dace. Muna fahimta a cikin waɗannan ayoyi cewa